بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أن masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi. Yau muna 8 ga watan Dilka'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 shekara ta 2026. Mun haɗa farfaji wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy domin ci gaba da tafsirin littafinmu na tafsirin dauran littafinmu mai suna tafsirin Suratul Fatiha, wanda wannan shine darasinmu na uku daga fara asalin wato wannan daura ɗin, kuma muna shafi ne na 27. Haka kuma na koyi ko? Allah muke roƙo ya ba mu tsarkin zuciya da azancin bayani da kuma dacewa da aiki da abin da muke karantawa. Allah ya sa ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba, don tsarkin sunayen shi. Za mu tashi da Malam ya ce fada'ilus surati wa khasa'isuha, falalan suratul Fatiha da kuma abubuwan da take ɓanta da su wanda sauran surori ba su same su ba. Malam ya ce li suratul Fatihati fada'ilu kathira. Lallai suratul Fatiha tana da falaloli masu yawa. Kun san tunda kullum ake yin ta, in kana tuna abin da zaka samu in ka yi ba za ka ji ka gaji ba, kuma duk sanda za ka yi za ka ji farin ciki a tare da kai. Malam ya ce wa khasa'isu azima, tana da kuma wasu manya-manyan abubuwa da take ɓanta da su wanda sauran surori ba su same shi ba. Waɗannan falaloli da keɓancewa ta samu na musamman waradat fi sunnatin nabawiyya, sun zo ne a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bi ma'ana a cikin hadisai ingantattu. Minha, daga cikinsu, ba dan su kenan ba, sai dan zai kawo mana guda biyar daga ciki saboda kada magana ya tsawaita. Na farko ya ce annaha a'zamu suratin fi kitabillahi. Lallai suratul Fatiha ita ce mafi girman sura a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu suran da ta kai ta girma da matsayi a cikin surorin Alkur'ani. Mala ya ce wa zalika, wannan matsayi kuwa na suratul Fatiha ya samu ne li hadithi Abi Sa'id, daga hadisin Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, wato Abi Sa'id ibn al-Mu'alla al-mutaqaddim, wanda ya riga ya gabata mun karanta shi a jiya. Kun tuna hadisin ko? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa yana sallah, shi sahabin Abi Sa'id yana sallah, sai me ya faru? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai bai amsa ba ko? Sai me ya biyo baya? Sai da ya idare je ya same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, me yasa baka amsa min ba? Sai ya ce da shi, saboda ina sallah ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashe baka ji Allah yana cewa ya ku wanda kuka yi imani ku amsa kiran Allah da manzansa ba idan suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku? Sai ya ce da shi, kafin in fita masallaci zan gaya maka sura mafi girma a cikin Alkur'ani. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama abin da yake yi, ya kama hanya zai fita, sai Abi Sa'id ya bi shi yake cewa da shi, ka ce za ka faɗa mun sura mafi girma Alkur'ani? Sai ya faɗa masa wannan. Kun tuna ko? To shine malai ya dawo da shi. Na ɗan dawo da hadisin ne a taƙaice saboda kila wanda ba su riski darasin jiya ba kar su gane me ake nufi, kar su kasa fahimta. Malam ya ce wa fihi, a cikin hadisin in za ku iya tunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ala u'allimuka a'zama suratin fil Qur'an, ka saurara ka ji da kyau, zan sanar da kai mafi girman sura a cikin Alqur'ani. Kuma a ƙarshe suratul Fatiha ya sanar da shi. Don haka daga cikin falalolinta mun yadda cewa ta ce sura mafi girma, tunda hadisi ya tabbata akan wannan. Na biyu, malamai suka ce annaha nurun, suratul Fatiha ɗin nan haske ne.
Walam yu'taha nabiyyun qabla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma wata haske ce ta musamman wanda ba a baiwa wani annabi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya dace da hasken suratul Fatiha sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malam ya ce an ibn Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce, bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallama sami'a naqidan. Wata rana mala'ika Jibril yana zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya zo da siffansa na mutum, ba siffansa na mala'ika ba. Mun sani mala'ika, dukkan mala'iku ma, ba mala'ika Jibril kaɗai ba, dukkan mala'iku a aqida Ahlus sunna wal jama'a mun yadda Allah yana ba su iko su yi kamanceceniya da wani abu wanda ba su ba, amma ba sa taɓa yin kamanceceniya da wani abu mai sharri ko mai cutarwa. Kun gane magana? Zai iya yiwa yanzu kin zo shigowa ma kila kin gaisa da mala'ika, kin ma mala'ika sallama, baki sani ba. To in dai mala'ika ne, an ba su ƙudura, iko na su kamanceceniya da duk wani abu, amma ba sa kamanceceniya da abu mai sharri ko mai cutarwa. To a wata rana daga cikin kamanceceniyar da mala'ika Jibril yake yi in zai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan yi kama da wani sahabi da ake kira da suna Dihyatul Kalbi. Ya sunan shi? Dihyatul Kalbi. Wannan sahabi sahabi ne wanda yake mai kyawun halitta da kyawun sura da kwarjini da haiba. To mala'ika Jibril yakan yi kama da shi a wasu lokutan, sannan kuma a wani lokutan yakan kama da dai wani wanda ba shi ba, kaman hadisin a imani ko ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadin sha'ri la yura alaihi atharu safar. A ƙarshe me ya ce? Fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. To kaga ashe suna iya kamanceceniya da, amma ba sa kamanceceniya da sharri ko cutarwa, sai dai dan mala'ikun azaba ne, to wannan fa ɗaya. To Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wani lokaci mala'ika Jibril yana zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yakan zo wurinsa wani lokaci ya kawo wahayi, wani lokaci ya kawo saƙo ne na baki daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar zuwan da ya yi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Allah ya aiko ni, ya ce gana na Khadija nan za ta shigo wurinka yanzun nan, a hannunta akwai wani abin sha, wani juice ko wani farau-farau za ta kawo maka. Allah ya ce in faɗa maka, idan ta shigo ka ce Allah yana gaishe ta. Allahu akbar. Sannan kuma ka nima mala'ika Jibril ka raba da nawa, ina gaishe da 'yan gidan manyan mutane, na Khadija radiyallahu anha. Ya ce Allah ya ce ka karanta mata gaisuwa na daga gare ni, ni Allah. Allah ka ba mu ikon kamanta. Ai imani shi ke sa mutum ya daraja, ba wani abu ba. Yanzu na Khadija ko hotonta akwai? Babu. Ko ɗakinta aka ce ki nuna, ba za ki iya nuna ba. Amma matsayinta ka ya kai matsayi. To yanda ta bar wannan ambaton nagari, wasu mata haka za su bar ambaton tsinuwa da lalacewa a rayuwarsu. Ga suna kafafen sadarwa da yawa. Yanzu akwai matan da sun dasa wani sharrin a kafan sadarwa, nan da shekara 60 ba zai ɓace ba, kuma su za su mutu kafin lokacin. Wallahi tallahi za su mutu kafin lokacin, kuma sharrin zai ta tafiya, zai ta wanzuwa, kuma ba za a iya kwashe shi duka ba, ba za a iya kwashe shi ba. In wani ya ɓace, to wani fa sai ya dawo, kuma wani sai ya koya. Kuma ina so kullum mu rinka tuna illan bayyana saɓan Allah, illan bayyana saɓan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa, dukkan al'ummata Allah zai iya kauda kai ya yafe mata laifinta, illa mujahirun. Amma ku gaya ma wanda suke bayyana laifi a sarari mutane su gani, su kam na ce Allah ba zai yafe musu ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce duk mai bayyana laifi ƙarara da alfasha da barna, to shi bai cikin yafiyan Allah. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To mala'ika Jibril alaihi salam yana zaune a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Abdullah ibn Abbas, sami'a naqidan, sai suka ji wani ƙara kaman ƙiyi haka an tura ƙofa, kaman ƙara na ƙofa ta buɗe, shine naqidan. Wasu malaman kuma suka ce sauti ne mai tsanani ake nufi, kaman irin faɗin katako haka na bishiya. To amma dai asali naqidan yana ɗaukan Sai suka ji kamar an buɗe ƙofa. Kin san kuna zaune kuka ji an buɗe ƙofa, dan hankalinku zai koma kan wa zai shigo. Haka ne ko? Min fauqihi, kuma sai suka ji ƙaran daga sama ne, ba wai a ƙasa ba. Farafa'a ra'sahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa da mala'ika Jibril din su ga me ke faruwa. Faqala, sai mala'ika Jibril bayan ya daga kai sai ya ce, hadha babun minas sama, wannan wani ƙofa ne daga sama, futihal yawm, wanda yau Allah ya umarni aka buɗe shi, lam yuftah qattu illa al-yawm, ba a taɓa buɗe shi ba a tarihin halittar duniya ba sai yau. Fa nazala minhu malakun, kuma sai wani mala'ika ya sauko ta wannan kofan, sako za a turo shi yasa aka bashi ƙofa hanya mai kyau. Faqala, sai ya ce, hadha malakun nazala ila al-ard, mala'ika Jibril ya ce wannan mala'ika ne nazala ila al-ardi, ya sauka zuwa doron ƙasa, lam yanzil qattu illa al-yawm, bai taba sauka doron ƙasa ba sai yau. Fa sallama, sai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama shi mala'ika. Wa qala, kuma ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abshir bi nuraini. Allahu akbar. Abshir, ga labari mai faranta rai, bi nuraini, da wasu haske guda biyu, utita huma, wanda Allah ya baka. Allah ya ce in faɗa maka an baka wasu haske guda biyu, kai farin ciki tun kafin ka ji su. Lan yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a taɓa baiwa wani annabi waɗannan haske ba gabanin aiko ka. Na farkon su Fatihatul Kitab, ita ce suratul Fatiha. Ku duba da saƙon da za a zo a faɗe ta ma sai da aka buɗe ƙofa ta musamman, aka kuma aiko mala'ika na daban. Wa khatimu suratul Baqara, da kuma ƙarshen suratul Baqara, su ne ayoyin ƙarshen suratul Baqara, daga amanar rasul zuwa fansurna alal qaumil kafirin, su ne khawatimu suratul Baqara, amanar rasul zuwa ƙarshe. Waɗannan wurare guda biyu a cikin Alƙur'ani an yi ittifaƙin cewa duk sanda mutum ke karanta su Allah yana magana da shi. Mun ji na Fatiha a jiya ko hadisin da idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi. To haka ita ma ƙarshen suratul Baqara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin bacci sai ya karanta su. Idan ke ma baki yau ki fara, in kina yi ki dage kar ki daina. Ana ji ko? Sai ce lan taqra bi harfin minhuma, babu wani harafi ɗaya da zaka karanta a cikin suratul Fatiha ko amanar rasulu illa utaitahu face, illa utaitahu face sai an baka abin da ka roƙa. Aiko kaga ci akwai rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran, rabbana wala tuhammilna ma la wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ai to magana ta kare. Guda ɗaya a nan aka baka, to kai ka haye ɗaya daga ciki, in ka samu kakanka ta yanke saka. Jama'a kun gane ko? Wannan ƙarshen suratul Baqaran da Allah ya saukar, kun ga a ciki akwai cewa ya Ubangijinmu kar ka kama mu da laifi ko idan muka yi kuskure ko muka manta, la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, in muka manta ko muka yi kuskure, ya Allah kar ka kama mu da wannan laifin. Al'ummomin baya ba su samu wannan gatan ba. To amma ana gama saukar da suratul Baqara, mala'ika Jibril bayan ya koma sai gashi Allah ya sake dawo da shi. Ya ce Allah ya ce a faɗa maka duk abin da al'ummanka suka yi a bisa mantuwa ko kuskure, Allah ba zai kama su da shi ba, ya yafe musu. Allah mun gode maka. Na uku, annahu bi qira'atiha tahsulu al-munajati fi salati bayna al-abdi wa rabbih. Ta sanadiyan karanta suratul Fatiha ne tahsulul munajati, mutum ke samun daman ganawa da Allah fi salati, a cikin sallah, wanda wannan ganawa tana gudana ne bainal abdi wa rabbihi, tsakanin bawa da ubangijinsa. Shine hadisin da jiya mun karanta ɗaya. Idan ba lokacin da suke magana akan cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce a Fatiha ko ba aya ba ce, kun tuna an kawo wannan hadisin wanda suke kafa hujja da cewa ba aya ba ce ko? To in kun yi muraja'a a najiyan za ku ga cewa malamai sun ce hadisin da ya zo in kana karanta Fatiha Allah na maida maka da magana ya zo da ruwayoyi daban-daban. To ga wata riwaya ita ce malam zai sake kawo. Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu. Wali abdi ma sa'ala, kuma duk abin da bawana ya roƙe ni ya cancanta a cikin sallar nan zan bashi. Fa idza qala al abd, dan haka idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki zai ce hamadani abdi, bawana ya gode min. Kun san kuma kai godiya me ke faruwa? Ƙarin ni'ima. Duk wanda ya gode ma Allah to ya ce ne Allah ka ƙara mu, ba wai godiyan kaɗai kai ba. Saboda Allah ta'ala yana cewa wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji yayi shela cewa ku sani lallai duk wanda ya gode min zan ƙara masa. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, idan bawa ya buɗi baki a sallah ce ya Allah kai ne mai gamammen rahama mai jin kai, qala Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce athna alayya abdi, bawa na yayi yabo a gare ni. Wa idza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah kai ne mamallakin ranar sakamako, qala, sai Allah ta'ala ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Wa qala marratan, a wata riwayan kuma wani lokaci da ya zo nan maliki yawmiddin, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, maimakon Allah ce majjadani abdi, a wata riwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala cewa zai yi fawwada ilayya abdi, bawa na ya dawo da al'amuran shi gaba ɗaya zuwa gare ni. Wanda koyi mai da al'amuran shi zuwa ga Allah ba zai tozarta ba. Kun tuna ko? Wa ufawwidu amri ila Allah. Fa idza qala, idan bawa ya ce iyyaka na'budu, kun ga ƙarshen abu, iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Mu ma Allah ka sa mu mu dace da wannan har ƙarshen rayuwar mu. Qala, sai Allah ta'ala ya ce hadha baini wa baina abdi, lallai wannan tsakani na ne da bawana, ni kaɗai na ce a bauta ma kuma a yadda ni kaɗai ke yin taimako. Wali abdi ma sa'ala, to daga nan duk abin da bawana ya roƙe ni ya faɗa zan bashi. Fa idza qala, to daga nan sai idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah so muke ka shiryar da mu tafarki madaidaici, domin kana bisa tafarki madaidaiciya ba abin da zai cutar da kai. Bari ku ji, ko duniya kake so ka yi, ka bi Allah yanda yake so. Eh wallahi, ko duniya ce in ka bi Allah yanda Allah ya ce, to duniyan ma sai ka same ta cikin mutunci da ɗaukaka ba da kaskanci ba. Kullum muna misali da Annabi Musa alaihi salam. Ku duba ku gani, Annabi Musa alaihi salam ba kashe shi aka so a yi ba, da ya tsaya inda Allah ya ce me ya faru? A ƙarshe shi ya dawo, shi ke da wuƙa, shi ke da nama, shi yake komai, arzikin ma a gidan maƙiyin aka ciyar da shi. In ba Allah ba wa ke iya wannan? To sai na biyu, wanda shi ya fi kowanne ma matsayi da daraja wurin mu iya gane tawakkali da dogaro ga Allah, shine rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa amma raya ya tashi ba uwa ba uba, bai ma san su ba sani na da za a ce ɗa ya san iyayen shi hakikanin sani. To amma ku duba ku ga yanda Allah ya jibinci al'amuran shi, kuma Allah ya sa ma duk duniya sai an bi shi sannan za a tsira. Ashe yi na Allah ne, mu ma Allah kai mana gamdakatar. To idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a kansu, ghairi wanda kai ni'ima a kansu muminai kenan masu tauhidi, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa wanda suka sani suka take sanin, wala dallin, haka nan ba tafarkin batattu ba, su ne Kiristoci wanda ba su da ilimin ma addinin nasu, yi kawai suke da molanka. Ƙala, sai Allah ta'ala ya ce a ƙarshe, hadha li abdi, wannan abin da bawa na ya roƙa nashi ne, wa li abdi ma sa'ala, kuma na ba bawa na abin da yake so, abin da ya roƙe ni ya samu. Sai na huɗu daga cikin falalolinta, annahu la salata liman lam yaqra biha, duk wanda ya sallah in bai karanta suratul Fatiha ba to ba shi da sallah. Amma matuƙar ka karanta ta to kana da sallah ko da baka iya karanta wata suran ba. An fahimci wannan ko? A ƙarshen littafin nan malam ya kawo, kun sai ya ce zai kawo su matsaloli na fiqihu da suka shafi suratul Fatiha. Wallahi kusan a nan ne ma za ku ƙara gode ma Allah a dalilin karanta littafin nan. Za ka ji hatta mutumin da bai iya karanta suratul Fatiha da larabci ba, kwata-kwata ba zai iya karanta ta da larabci ba, kila ma yau ya musulunta, to ya sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Ya kawo waɗannan matsalolin. Allah ya so.
In mun je kwaji ba zan ba da amsan ba, ku zo mu je a hankali. Dalili akan cewa duk wanda ya sallah ba suratul Fatiha sallansa ba ta yi ba shine an Ubadat bin Samit, an karbo hadisi daga Ubadat dan Samit radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, yace lallai manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha a cikin sallansa ba. Mun san dalilin kiranta da Fatihatul Kitab, jiya mun ji. Na biyar, annaha ruqya. Suratul Fatiha ɗin nan daga cikin falalanta ita ruqya, bi ma'ana abin da ake karantawa ne ai tofi da ita, shafiyatun, a samu lafiya da waraka, bi iznillahi, da izinin Allah. To ku kiyaye wani abu, ana karanta Fatiha a yi tofi a samu waraka da izinin wa? Da izinin Allah. Me wannan yake nufi? Yanayin tsarkin zuciyar mai karatun gwargwadon yadda za a samu saukin. Kun fahimci magana? Duk wanda za ka ce ya maka ruƙuya ko ya maka addu'a a ruwa ka sha ko kaza, kai ƙoƙari ya zamto mutum ne da akwai alamomin tsoron Allah tare da shi. Zai iya yiwa ce ai muna yi, amma to a dai bincika da dalili, da dalili. Kun fahimci magana? Yanayin tsarkin zuciyar mutum, yanayin yadda Allah ke ba da waraka a hannunsa a duk abin da ya shafi wannan abubuwan magungunan da kuke gani. Duk mutum na samun rashin tsarkin zuciya, ba lallai maganin ya tasiri ba. Yana da alaƙa mai ƙarfi da kyawun zuciya da kyawun niyya. Allah ta'ala ya tsarkake mana zukatanmu. Malam ya ce an Abi Sa'id al-Khudri. Yawa, na ji daɗi da na gan shi da ana ta kawo na Abi Sa'id din, amma Ibn al-Mu'alla ko to ga Abi Sa'id al-Khudri, ina kaunan sahabin nan, Allah ya sa mu gan shi ran alkiyama. An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, in talaqa nafarun. Dan Allah ku fahimci hadisin nan da kyau don Allah, saboda wannan ba batun falalan suratul Fatiha ba ne kada, ina so ku ga yadda ake riko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji abin da sahabbai za su yi. In talaka nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fi safaratin safaruha, wasu tawaga na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi, sun yi tafiya daga cikin ɗaya daga cikin tafiye-tafiye da suka saba yi, hatta nazalu ala hayyin min ahya'il arab, har suka sauka a cikin wasu mutane ko wata unguwa daga cikin unguwanni ko cikin mutanen Larabawa. Fastadafuhum, sai suka nemi waɗannan Larabawan da Allah su ba su masauki, su taimaka musu, dare ya ba su iya ci gaba da tafiya, ɗan inda za su kwana ko da abin da za su ɗan ci zuwa safiya. Fa'abau, waɗannan mutanen masu kaushin hali ne, sai suka ƙi su taimake su. An yi dawifuhum, an yi dayifuhum, sai suka ƙi su musu masauki a matsayin baƙi. Shikenan suka samu wuri suka zauna a sararin filin Allah. Aiko kafin gari ya waye, faludiga sayyidi zalikal hayyi, sai wani abu mai sara ya sari wannan shugaban waɗannan mutane na wannan unguwa. Idan aka ce ludiga, shine wani abu mai dafi ya ciji mutum. Galibi ana faɗi ne akan kunama da maciji, so ake ma amfani da wannan kalma. Amma a wannan hadisin kunama ne ta harbe shi, ba maciji ba ne. Kun fahimta ko? Sai kunama ta harbi shugabansu. Fasa'au lahu, sai suka yi faɗi tashi wurin ƙoƙarin su ga sun sama masa sauƙi, bi kulli shay'in, da dukkan abin da za su iya. Suka yi magani iyayensu, la yanfa'uhu shay, amma duk abin da suka kawo baya amfani, sauƙi bai samu ba. Sarki dai sai yanka ihu yake ba masa tsinke. Faqala ba'duhum, sai wasu daga cikinsu suka ce, law ataitum haula'ir rahatu ar-rahta, to ina ma da ku je wurin waɗancan tawagan mutanen mana. In aka ce ar-rahat, shine mutanen da suke yawan su bai wuce 10 ba, kuma dukkansu maza ne, ba mace ko ɗaya a ciki. Wasu malaman suka ce arrahtu su ne mutanen da ba su kai 40 ba, kamar daga 39 zuwa ƙasa ko daga 9 zuwa ƙasa, amma gaba ɗaya da sharaɗi a cikinsu babu mace ko ɗaya. To su ake ce ma arrahat. Kun fahimta? Suka ce to mu je wurin waɗancan tawagar mutanen mana, allazina nazalu, waɗanda suka samu wuri suka sauka muka ƙi ba su masauki. La'allahu an yakuna inda ba'dihim shay, kila ya yiwu ya kasance a wurin wani sashi su za a samu wani abu da za a iya masarki magani. Fa atauhum, ba kunya ba tsoron Allah ko suka je wurin su. An ido da kunya ba ma sa su ba ko? Faƙalu, suka ce da su, ya ayyuhar rahatu, Kun ji anan sun girmama su, ya dinnan kira ce na girmama manyan mutane. Wai kaji yanzu ne suka zama manya da aka zo neman maganin kunama. Haka dan adam yake, in yana nema zai kwantar da kai, da ya samu sai ya miƙe tsaye ya nemi ma ya nuna maka kai ɗin ba kowa bane ko baka ma taɓa masa komai ba. Ya ayyuhar rahatu, ya ku waɗannan mutane, inna sayyidana ludiga, lallai shugabanmu fa kunama ta harbe shi, wa sa'aina lahu, kuma mun yi iya ƙoƙari a kansa, bi kulli shay'in, da dukkan wani abu da muke ga za mu iya masa magani, la yanfa'uhu, amma fa ba mu samu wannan maganin ba har yau. Fa hal inda ahadikum min shay'in minkum min shay, fa hal inda ahadin minkum min shay, shin da Allah ko waninku yana da wani abu na magani da za a iya ma mai martaba? Fa qala ba'dhum na'am. Haba, ka zo wurin sahabi a rasa nono a riga, ai ba sahabi bane. Sai wasu daga ciki suka ce ƙwarai kuwa muke da magani. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, in ji shi wannan sahabi kenan, inni la'arqi, a ta ruwaya ma ce Abi Sa'idin al-Khudri din ne shi wanda ya rawaito hadisin, yace inni la'arqi, wallahi nakan yi addu'a in tofa ma mutum, in yi addu'a na tofi kuma a samu lafiya, walakin sai dai hanzari ba gudu ba, wallahi ina muku rantsuwa da Allah, laqad istadafnakum, mun ne muku taimaka mana da ɗan inda za mu kwana a matsayin baƙinku, falam tudayyifuna, kuka ƙi ba mu masauki, fama ana biraqin, dan haka ni ma ba zan yi muku addu'an ba, ba zan yi tofin ba, lakum a gare ku, hatta taj'alu lana ju'alan, har sai kun ba faɗa mana nawa ne ladan aikinmu. Shikenan, one one ko walbani walbaka walhanani. Annan hadisin mata ne, shi yasa ka ji sun karisa. Suka ce to yanzu sai ka biya. Ashe kenan ya halasta ka yi abu don Allah kuma a biya ka, saboda in bai nufaci Allah ba za a samu sauƙin ba. Ba laifi ba ne ko? Shi yasa sai ce malaman islamiyyan nan ma abinda ma ake don Allah, to ka riƙe ɗanka ka koyar da shi da kanka mana, ai ka fi musalla da ko ba shi kenan ba. Tunda dan Allah ne kuma aljanna ke zuwa, kai ki mana, ai kai ma kana son aljanna. Aiki eh kai shi zai je kasuwa, kai ka zo amma zai ce ma a'a. To haƙuri za a yi ta yi. Ya ce fa ma'ana biraqin lakum, da haka ba zan muku ruqiya ba hatta taj'alu lana ju'alan, har sai kun sanya mana kuɗin da za ku biya mu na abin da za mu yi muku aiki da shi, shine ju'alan. Fasalahuhum, aiko bayan da suka iya sai suka tattauna, suka yarjejeniya da su ala qati'in min al-ghanami, akan cewa dabbobi za a ba su. Kaga hikima, sun san za su sai da dabbobin su samu kuɗi, kuma za su sayar da su su samu kuɗin guzuri. Inda sun ce tukwane, me za su yi da tukunya? Sai suka ce a ba su dabbobi, saboda sun iya kiwo kuma sun san yadda ake sarrafa dabbobi. Suka yi aka ce misali ce to za mu ba ku tinkiya guda 100 ko guda 70 ko na makamancin wannan. Alghanamu shine dabbobin ni'ima na gida, irin su tun daga rago, tinkiya, akuya zuwa sa, banda abin da ya sama da wannan. Fantalaka, shikenan wannan sahabi sai ya dora yatfulu alaihi, yana karatu yana masa tofi, wa ya qara'u, kuma abin da yake karantawa ya tofin nan da shi shine alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana suratul Fatiha. Bayan ya gama karanta masa Fatihan nan, fa ka'annama nashita min iqalin, sai gashi kaman wani wanda da yake daure da igiya yanzu an kwance shi yana walwala. Kun fahimta? Sai gashi kaman wani ɗaurarren da aka sake shi, asalin wato ya warware ya miƙe, kaman wanda aka kwance shi daga wani ɗauri mai tsanani. A ɗaura mutum ɗauri mai tsanani kuma sai a kwance shi, kasan ya fi kowa murna. Ko akuya ne, kasan akuya ba ta son ɗauri a duniyan nan. Muna da awaki da muke yara a gidan kakanninmu ana kiwon awaki. Bayan asuba ake buɗe su, bayan isha in suka dawo da magariba ana karatu a masallaci, suna taruwa a can gefen ƙofar gidanmu. Da an gama isha'i sai mutane su matsa a buɗe ƙofa, ka gani da suke shiga gida da murna sun dawo. To amma fa kafin safe sun gaji, sun ƙosa a buɗe su. In aka buɗe su za su fita da asuba, har wani tsalle suke kamar sufurin, suna murna. Duk wanda ke kiwon awaki ya san wannan. In akuya na takure ana buɗe ta, har wani tsalle take, tana ta biginan ta lankwasa wuya can kamar wani doki, tana jin daɗi. To shi ma wannan sarkin sai gashi yana farin ciki kamar yadda wanda aka ɗaure shi a jikin wani abun ɗori ya samu kuɓuta. Sai gashi ya ɗora yana tafiya, wa ma bihi Qalabatun, ba tare da akwai wani cuta a tare da shi ba. Qalabatun a nan shine alamun wa illa, babu wani alamar raɗaɗi ko ciwo a tare da shi, ya warke sarai. Qala, sai ya ce fa'aufuhum ju'lahum. Sarkin na ganin ya warke ce to ku cika musu alkawarin da kuka ce za ku ba su na dabbobi, alladhi salahuhum alaihi, wanda kuka yarjejeniya da su a kansa. Kaga shi ma yana da karamci. Bayan sun ba su, faqala ba'dhum, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce iqsimu, to shikenan jama'a, dama tunda muka nemi su ba mu sauƙi, kun san ai ba mu da komai ne, yanzu gashi an samu dukiya, ku raba mu samu. Faqala alladhi raqa, sai shi wanda ya addu'a, shine abin da nake so ku gane a nan bayan faɗin falalan suratul Fatiha, ba darasin da ya wuce abin da za mu karanta yanzu ana. Wanda ya riƙo yan, kamar yadda muka ce wasu malaman sun ce shi Abi Sa'idin al-Khudri din ne da kansa, sai ya ce la taf'alu, kar ku kuskura ku raba wannan dabbobin, kar ku aikata haka, kar ku raba su, hatta na atiyan nabiyya sallallahu, kaji manya, har sai mun je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nadhkuru lahu alladhi kan, mu gaya mishi abin da ya faru, mu ji mai fa nanzur, sannan duk mu aje dabbobin da duk abin da suka ba mu, mu koma gefe mu gani ma ya amuruna, mai zai umurce mu da shi. Kila ma zai ce to kowa ya tafi a ɗauka a je a raba ma talakawa, ku ɗin ba za a baku ba. Kuma wallahi sahabi godiya zai yi, wallahi sahabi godiya zai yi. Sahabi wani ne fa mafarkin yanda ake kiran sallar nan da kuka ji ana yi, ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi mafarkin kiran sallah, gashi gashi yanda na gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarkin ka gaskiya ne, amma je ka koya ma Bilal shi ya rinka kira. Shi ya kawo labari aka ce amma ba kai za ka yi ba, kuma ya godiya ya ji daɗi a ran shi. In wata ce sai ta ce ka gani ko ka gani, ai gobe ma rana ne, jibi ma rana ne, yan rainin wayo. Sunna miƙa mata wuya ake yi, miƙa ma sunna rayuwa ake yi. Duk in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa na tsaya, to a tsaya. Kaga hadari ke zuwa waji. To duba, Allah kawo mai albarka. Duba abin da kuka ga shawara ne ku faɗa min, nima mu ma mai aiki da sunna. Faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ko suka fuskanto suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakaru lahu, suka bashi labarin abin da ya faru, sun nemi a ba su masauki ba a ba su ba, gashi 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 har zuwa abin da aka ba su na aikin su. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya koyar da kai ko ya sanar da kai cewa suratul Fatiha tana magani idan an yi tofi da ita? Sun maƙala, ai bi ma'ana kayi daidai kenan. Sun maƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad asabtum, haƙiƙa kun dace. Dacewa biyu. Na farko, karanta ta a matsayin addu'a na waraka daidai ne, ba ku yi kuskure ba. Na biyu, cewa da kuka yi a biya kula don aikin ku daidai ne, ba laifi ba ne. Iksimu, ku je ku raba wannan dabbobin da suka baku. Kai dan ma kar su ji kaikayi a ransu, ya ce wadribu li ma'akum sahman, ni ma ku ɗibo min kaso na in taɓa. Sallallahu alaihi wasallam. Wai wai in kai ne yanzu ba sai a ce me? Eh? Ya ce kai malam kenan ko? Eh. Su za su mutane su, ni ban san me ake nufi da malami a ƙasar Hausa ba jama'a. Shi ba malami a ƙasar Hausa kawai a ganka wani ya mutsatse wahalalle galabaitacce, wanda tun da asubahi za ka fito a kiran sallan farko kana masallaci har sai isha'i kana hamma ka koma gida. Ina ga kamar haka ake ɗaukan mai tsoron Allah a malaman ƙasan Hausa. Haka ne tunaninmu yake, sai dai an gyara. Fadhahika Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi kuma yi musu dariya. Wawaji ka zo ka duba yanayi ka ba mu shawara. Bayanul makki wal madini, akwai da suke nesa cikin ku ne. Ko za mu iya zuwa ƙarshen wancan sai mu tashi tafsirin suratul Fatiha din? Kuna gami haka? To. Bayanul makki wal madani, shin suratul Fatiha ta sauka ne kafin hijira ko bayan hijira? Sanin cewa kafin hijira ne ko bayan hijira, ya yanayin? Mu tsaya ko? A'a, wani gamu nan dai, kana jin tsoro na ne, ni na gane. To jama'a, ina ga gaskiya ruwan nan ko mu samu takaita, kada wasu ta je ruwa ya mata duka, an jima ya kai ta kemis, gobe ya ce ba za ki koma karatun malamin nan ba, ya cika tsanani.
An kai gaba ne?
Kika babu kai mun so mu tsaya gaba mai daidai. In ba je gida bai taso? To mu karasa dai zuwa inda na ce? To, mazajen ku da suke bi su sani ba ni na ce ba, ku ne. Bayanin makki wal madani, bayanin suratul Fatiha ta sauka ne kafin hijira ko bayansa. Sanin wannan zai taimaka maka wurin wasu hukunce-hukunce na Ƙur'ani. Ba babin faɗaɗawa ba ne, amma an samu da wuri za mu yi. Malai ce suratul Fatiha suratul makiyya. Suratul Fatiha sura ce da ta sauka kafin hijira. Ku kiyaye, ba a Makka ba. Kar a ce makiya ki ce a Makka, a'a, ba a Makka ake nufi ba, kafin hijira. Akwai ayoyin da sun sauka bayan an yi hijira kuma a Makka aka saukar da su, kamar suratul Ma'ida. A Makka aka saukar da ita amma madaniya ce saboda an riga an yi hijira. Saboda haka karki rinka cewa makiya suran Makka, a'a, makiya suran kafin a yi hijira, madaniya suran bayan an yi hijira, ko da ko a Makka aka saukar. An fahimta? To ku zo mu je. Malai ce suratul Fatiha makiyatun, suratul Fatiha makiya ce, ta sauka kafin hijira. Gashi nan ma ya fassara ce nazalar qabla hijira, kun gani ko? Ta sauka ne gabanin wato asalin wato ayi hijira, wanda shine maganan jamhur. Yadullu ala zalika qauluhu ta'ala, abinda ke nuni akan cewa ta sauka ne kafin hijira shine faɗin Allah ta'ala, walaqad atainaka sab'an minal mathani, haƙiƙa mun baka sura mai ayoyi bakwai wanda ake yawan maimaita karatunta, wal qur'an al azim, sannan mun baka qur'ani mai girma, ita ce suratul Fatiha kamar yadda jiya muka je. Waja Abi Sa'id bin al-Mu'alla, kuma hadisi ya zo daga Abi Sa'id bin al-Mu'alla radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, cewa manzo Allah tsira da mici Allah sabbata gare shi ya ce, wannan hadisin na jiya kenan. Bayan duk ya koro hadisin, malam bai kawo farkon ba saboda ya san mun karanta shi a baya kaɗan. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi hiya sab'ul mathani, ma'ana suratul Fatiha ita ce mai ayoyi bakwai ɗin nan da ake yau maimaita karatunta, wal qur'an al azim, kuma ita ce qur'ani mai girma, ana kiranta da wannan suna, alladhi utituhu, wanda Allah ya bani ita, kamar yadda mala'ika ya sauka daga sama ya faɗa, hadisin mala'ika Jibril in ba ku manta ba yanzu muka karanta. Fa hadhihi al-aya, don haka nan wannan aya allati waradat fiha dhikru sab'ul mathani, ayan nan ta cikin suratul Hijri wanda ambatan ayoyi bakwai, wanda sura mai ayoyi bakwai da ake yawan maimaita karatunta, makiyatun, sura ce wanda ta sauka kafin hijira bil ijma, a bisa tarayyan dukkanin malamai, babu wanda ya saɓani cewa ba makiya bace. Wa qad ja'a an-nassu minan nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma haƙiƙa nassi hadisi kenan ya zo daga manzo Allah tsira da misi Allah tabbata gare shi, bi kauni sab'il mathani hiya suratul Fatiha, na cewa as-sab'ul mathani tace suratul Fatiha. Falazima min dhalika an takuna suratul Fatiha makiyya, kasancewan a cikin wancan suran an faɗi haka, sai wannan ya lizumta mana dole akan mu yadda cewa kasancewan suratul Fatiha ita ma makiyya ce. Wa min al-adilla, daga cikin dalilai ala makiyatuha wanda ke nuna cewa yar maka kafin hijira ce ita, kazalika har wa yau shine anna salata, lallai sallah, la tasihhu illa biha. Mun ji a baya hadisin da ya ce babu sallah, sallah ba ta inganta sai an karanta Fatiha. Wa qad shuri'atis sala, kuma an fara yin sallah ne bi Makkata, a garin Maka, ai qabla hijira, kafin hijira. Tun kafin hijira ana yin sallah, kuma an ce in babu Fatiha babu sallah, kaga ya nuna kenan ta sauka tun kafin ai hijira. Maqasidus sura shine na ƙarshe, manufofin wannan sura ta suratul Fatiha, ku riƙe. Malai ce min ahammi maqasid suratul Fatiha, daga cikin mafiya muhimmancin manufofin suratul Fatiha, na farko at-ta'rifu bil ubudiyyati bil ma'budi tabaraka wa ta'ala. Mun san waye abun bautan mu wanda yake alkhairansa sun yawaita, bi ma'ana a cikin ta mun san Allah. Na biyu, bayanu tariqil ubudiyya, mun san hanyar da ake bi a bauta ma Allah, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na uku, bayanu ahwalin nasi ma hadha tariq, an yi mana bayanin kasuwan yanayin mutane tare da wannan hanya mai kakkiya, don akwai wanda Allah ya fushi da su, Yahudawa, da waɗanda Allah ta'ala ya ɓatar da su, su ne wane? Nasara. Mun gane a cikin ta an rarrabe hanyoyi, akwai shiryayyu, akwai ɓatattu, akwai wanda Allah ya fushi da su. Mawdu'atis sura, abinda suran ke koyarwa. Min abrazil mawdu'ati allati tanawalatha suratul Fatiha, daga cikin Maudu'ai, darussa wanda suka fito fili, abraz, abin da ya fito fili a sarari, wanda tanawalat suratul Fatiha, wanda suratul Fatiha ta kunsa. Na farko, sifatullahi azza wa jal, shine siffofin Allah. Mun ji Allahu, mun ji Ar-Rahman, mun ji Ar-Rahim, wannan siffofinsa ne bayan kasancewarsu sunaye. Na biyu, al-yawmul akhir, ta tattauna game da abin da ya shafi ranar sakamako, maliki yawmiddin kenan. Na uku, ifradullahi ta'ala bil ibada, a cikin ta mun ji Allah kaɗai ake kaɗaitawa da ibada, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa min dhalik, daga cikin ibadun da ake kaɗaita Allah da shi kuwa akwai al-isti'ana, neman taimako, wa du'a, da addu'a, dan an ce ihdinas siratal mustaqim a ciki. Sai na huɗu, at-ta'rifu bis siratal mustaqim, mun fahimci, mun san me ake nufi da as-siratal mustaqim, wanda shine tariqil muhtadin, hanyar shiryayyu, kamar yadda muka ji a baya, za mu kuma ƙara ji a gaba. Na biyar, daga cikin maudu'an da suran ta kunsa, tajannubu tariqil ghawin, nisantan hanyar wanda suke batattu, karkatattun mutane. Ka nisanci dukkan wata hanya ta karkatattun mutane, minal maghdubi alaihim, kama daga wanda Allah ya fushi da su, Yahudawa kenan, waddallin, da waɗanda suke batattu, su ne Nasara, Kiristoci. To Allah ya datar da mu. Da hadarin ma yana ta tafiya abin shi, amma dai nan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wannan muka yi kuskure, Allah ta'ala ya fe mana. Me ya zaɓin ku ran Juma'a? Na'am, mu koma littafai ko mu ci gaba da wannan? Mu ci gaba? To insha Allah ran Juma'a za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. FCC ya zo? Jama'a ku.